To mutum ya fara azumin sai Allah ya anshi ran shi, dama ai ibadar ta hau kan shi a bakin rayuwar shi ne, tunda kuwa ya rasu bakin wanda ya shi ne Allah ya wajabta mashi. Sauran wanda ainihin aka ci gaba shi yana mace bai hau kan shi ba, don haka ba batun ramuwa a kan shi wanda ya rasu. Na'am.
Mai tambaya cewa ce, assalamu alaikum malam. Ta ce malam, mai mashin ne ya ɗauki mutum biyu sai suka faɗi. Da suka faɗi shi guda ɗaya bayan kwana 4 sai Allah ya mai rasuwa. To shi ne take tambaya wai zai yi azumi ne na kafara saboda wannan rasuwar da wannan ɗayan ya yi ko ya za?
To, idan ainihin ya yi tuƙin ganganci ya jawo wannan rasuwa zai yi ainihin azumin nan. Wasu kuma suna cewa a'a, ai kisan ma na kuskure, wato kisan kuskure wanda ba da nufi aka yi ba, shi ne ake ma azumi. Kun ga a wajensu ko wannan ko da ba da gangan yayi ba, wato duk ya tsare ainihin ƙa'idojin tuƙi, kuma hakan ta faru zai yi azumi ke.
Me ta ce tambaya?
Allah ya kiyaye. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta biyu ta ce malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ta ce malam ita ce mijinta ya ce su je su yi allura, sai suka je suka yi allura har sau 3. To daga baya sai ba ta da lafiya, sai suka je asibiti, sai likitoci suka ce dattin mara ne. Daga nan sai aka ce su je su yi sikanin. Da suka je yin sikanin ita da shi sai aka ce musu ai ciki gare ta. To shi ne tun da suka dawo gida yake fushi da ita, baya mata magana, ya ce ta munafunce shi, waye ya ce ta bari ciki ya shiga.
To Allah shi kiyaye. Wannan dai ga alama tun farko ba shi da tarbiyya ta addini.
Ba ta.
Shi mijin tsakani da Allah bai da tarbiyya ta addini. Duk wanda yake da cikakkar tarbiyya ta musulunci ba zai kyamaci abin da annabi yake so ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma musulmi su yi aure don su hayayyafa, ya yi alfahari da yawan su ranar tashin kiyama. To kai kuma ka ce ba ka san ‘ya'ya. Ayoyi da yawa sun hana ainihin da lokacin jahiliya in ma an yi haihuwar in mata ne kashe su ake. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Allah madaukin sarki yana cewa wala taqtulu auladakum
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
min imlaq. Na'am.
نحن نرزقهم وإياكم.
Allah madaukin sarki ya ce ku daina kashe ‘ya'yanku don gudun talauci. Kuna tunanin in yara suka yi yawa ina za a samu kuɗin tarbiyya, na sa su makaranta, na maganinsu, na yi musu sutura, na ba su abinci. Allah ya ce to kada wannan ya sa ku dinga ainihin kashe ‘ya'yanku. Duk wanda ya sa aka yi wannan allura to ai kashe ‘ya'yan yake. Eh, don haka nan ba dai tunani ne na Yahudawa wannan. Gara ka so abin da annabi yake so, shi Allah da ya halicce su shi ne zai azurta ka, ya baka abin da za ka ciyar da su, kila ma a cikin 'ya'yan da za ka haihu inuwar wasu za ka sha. Eh, Allah yana iya ainihin baka ɗan da zai zo ya ninninka ka ainihin arziki, ba ma kai kaɗai ba, kila duk unguwarku, kai kila duk garin ma za a sha inuwar wannan ɗa da ka haifa, ba za ka ji daɗi ba?
Ka ji.
To don haka nan ba daidai ba ne, ya tuba ya koma ga Allah. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, kowanne ɗayanmu tun yana cikin mahaifa kahin ya leƙo duniya, da ya kai kwana 120 za a rubuta mai yawan arzikin da zai mallaka. Ko ya tsaya ma halal ko ya haɗa haram da halal, ba dai zai wuce abin da Allah ya rubuta mai. Tsaya ma halal ɗin ba zai hana shi samun abin da Allah ya rubuta zai tara. Haɗawa da haram ba zai ba shi damar ya wuce inda Allah ya tsaida shi ba. Don haka mene naka na jin tsoron a haifan ma 'ya'ya da yawa? Wanda ya halicce shi yake kula da su. Don haka nan ya yi haƙuri, ya tuban ma Allah, ya daina hushi da matar shi. A yi mashi nasihohi, Idan bai ji ba, a jawo waɗanda yake jin maganarsu, ko abokan shi ko kuma ma magabatan shi, a sa su ainihin nuna mushi Allah, ya daina ainihin hushi da matar shi akan wannan. Ai ba ita ta yi ma kanta ainihin juna biyun ba, Allah ne ya yi halittar shi. Don haka nan ya daina hushi da ainihin ƙaddaran Allah. Allah ya sa ya gane.
Amin.
Mu je gaba.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Ta ce malam, kamar yadda ake cewa mace ta zaɓen ma 'ya'yanta uba na ƙwarai, shi ma uba ya zaɓen ma 'ya'yan shi uwa ta ƙwarai. Ta ce to irin wannan lokacin aure kamar su iyaye ba su cika, wasu ba su cika yin bincike irin haka ba. In dai kawai misali mutum ya fito daga maƙotan ku sai a ce ai muna mutunci da iyayen shi. To sai aka yi mata aure, ta ce yanzu 'ya'yansu huɗu, amma shi mijin baya kula da addini. Tun kafin su 'ya'ya take ganin take-taken shi, take addu'a Allah ya raba ta da shi. To Allah bai raba ta da shi ba, har yanzu 'ya'yansu huɗu. To shine take neman shawarar malam. Ta mai nasiha bai ji ba. To yanzu za ta ci gaba da zama da shi saboda darajar 'ya'yanta ta musu tarbiyya, ko za ta iya tafiya ta bai yara?
To ai tun farko ba kamata ya yi tunanin rabuwa da shi ba, tunda har Allah ya sa haka, hikinkimi za ta yi amfani da su. In Allah ya taimake ta ta shawo kan shi, ta maida shi mai son addinin, to ta yi jihadi kenan. Amma kamar yadda aka ce tun farko a san ɗabi'an mutum, a san addinin shi, kafin a ce za a ba shi ainihin ɗiya ya aura. In ma ba a sani ba, a je ko nisan duniya ne, a je har garinsu a yi bincike. To tunda Allah ya sa abin ya faru, ita matar tashi ita za ta dage cikin lalama da hikima ta ainihin jefa mushi tsoron Allah a zuciyar shi, ta nuna mai cewa komai tsawon rayuwa za fa ta ƙare, kuma ga Allah za mu koma.
Wuce.
Idan mun koma ba dukiya za a tambaye mu ba, a'a, mun yi amfani da rayuwar da Allah ya ba mu mun bauta mushi. Idan ba haka nan ba, to za mu ja kanmu azaba. Ta hanyar haka tana nasihohi abokan shi da suke hulɗa da shi, ta sanya su ainihin dinga jawo hankalin shi, kai har da ma ainihin magabatan shi. In Allah ya taimaka ya shiryu, to alhamdulillah. Amma yanda bai kula da addinin nan, sai kuma ta gudu ta tafiyarta, to yaya ƙarshen 'ya'yan nata? Shi ma bai damu da addinin ba, ballantana a ce ya tarbiyyan 'ya'yan. Shi ne don haka kun ga ba wanda zai ba ta shawaran ta gudu ta bar 'ya'yan nan, an ƙara samun wata matsalar kenan akan ta da. Don haka sai dai ta yi haƙuri tunda abin ya riga ya zama ƙaddara, amma ta ci gaba da wa'azi, a sa hikima da lalama wajen jawo hankalin shi. Allah shi taimake mu, Allah ya shiryar da shi.
Amin ya Allah.
Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce maganar fidda kai da aka yi.
Na'am.
Ta ce mijinta baya da shi, ita ma ba ta da shi. To shine wai aka ce mata wai azuminta da nata da na 'ya'yan wai bai ansu ba.
A'a, wanda yake da abin da zai bayar ya ƙi badawa, to shine za a sargafe ladan azumin shi har sai ya bayar. Kuma bayan wannan ana son kafin a dawo idi. Da zaran an gama sallar idi, to ko ka bayar ba zakatul fitr ka ba da ba, ka dai yi sadaka yawwa. Don haka nan ana so ma kwana 3 kafin sallah a ba da ainihin wannan zakka. In ko mutum bai da ita, to ai ta faɗa a kan shi, ba ta hau kan shi ba. Tunda ta ce mijin bai da shi, ita ma ba ta da shi, to ba ta zama wajibi a kansu ba. Allah shi taimake mu.
Amin. Sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ta ce malam, wai mutum ne yake da iska, to iskar tana bige shi cikin azumi, kuma sannan baya iya yin sallah. To wai shine kuma yana fita irin ya ce zai gudu ya tafi wani wuri. To shine ta ce wai za a iya a yi mishi abin da za a kafe shi wai saboda ya daina fita, wai ya halatta?
To abin da za a yi a kafe shi tsafi ne. Magani dai ya kamata a nema wanda musulunci ya yarda da shi. A yi ruƙiyya wadda ainihin musulunci ya tsara. Idan ba a samu wanda ya iya ba a garinku, a je garin da aka san wanda ya iya na musulunci. Akwai hanyoyi da yawa wanda shari'a ta yarda da su, to a bi su.
Tare da haɗawa da addu'a Allah ya ba ta lafiya. Amma kada a yi wani abin da za a ce wai kafi, wannan tsafi ne, kuma duk wanda ya yi tsafi ya rabu da imanin shi. Idan ya mutu zai mutu yana kafiri, kuma cikin azaba Allah zai dawwama. Kun ga ga ciwon a nan duniya, ga kuma azaba zai haɗu da ita a lahira. Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah.
Kada a biye mu masu yin wannan kafi.
Amin.
Allah shi taimake mu.
Amin. Sai wannan malam, ita wai tambaya take yi da aka yi maganar zakafin da kai, wai ita ba ta da miji kuma ba ta da ya'ya, yaron ta ɗan ƙarami ne su kaɗai a gidan, wai to ita ma dole sai ta yi?
Idan dai tana da abin da za ta ba da, tana da abin da za ta ci a samu ragowa, to za ta ba da tata, za ta ba da na ɗanta. Yawwa, in ko babu to shi kenan ba ta hau kanta ba. Allah shi taimake mu.
Allah sannu kwati.